Barka dai. Ɗan ƙasa, barka dai.
Yaya?
Wani labari ne da ɗumi sa, to shi yasa na kasa gane me gaskiya al'amarin, shi yasa na ce ya kamata in gana da kai saboda in tabbatar da me yake faruwa.
Me yake faruwa? Me gaskiyar da yake faruwa? Me ya faru ma tukunna?
Ɗan takarar shugaban ƙasar da ya tsaya a ɗaya jam'iyyar shine yake kirarin cewa yana so a binkici asusun iyalan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ana zargin cewa irin jita-jita suna da kamfanoni, hannun jari a cikin wa'insu kamfanoni.
Uli alaita qalu inna lillahi. Su wayancan masu laifin suke ganin haka ko? Eh, na ce su wayancan wayanda suka tattara rashawar su ne suke ganin haka ko? To bari ki ji. Ni da zuwa kika ce mun wani mutum wankakke mai gaskiya wanda dai ba a taba jinsa da wani abu ba, ya ce iyalan shugaban kasa Muhammadu Buhari kaza kaza, to sai in tsaya ma sai in kare, in bashi amsa daidai, in wato in bashi hujjoji. Amma wannan ni yaushe ma zan tsaya in baki amsa? Yaya mutumin da ba a san sila arzikinsa ba, ba a san ta ina ya samu kuɗin ba, kawai dai an san an bashi amana ta aikin gwamnati, sannan an zo an bashi amana na mutane, kuma kawai sai a gan shi da kuɗi yana ta gina kamfanoni, kuma kawai wannan mutumin shi da wata ƙasan ma can an makale shi, amma an ce tuhumarsa ake yi ko duk kuma akan dai irin wannan almundahanan da sauransu, kuma har shi ne yake da baki banda an raina mutanen Najeriya, kawai shi kenan sai yake da bakin ma ya zargi wani. Eh, ai yau na ce mai gaskiya shine yake zargin wanda bai da gaskiya. Eh, to mutane ma ai sun san me ya kai da kake da laifi zaka fito kana cewa wani mai laifi ai na banda dai kawai neman dai ya kawo rudu, yau ya tafko can, gobe ya tafko can, komai ya kare, wala komai ya kare, babu komai. Abinda aka dan tsatsaro a Dubai, aka je can aka yi meeting aka tsatsaro gaba ɗaya, wannan blueprint din ya kare, yanzu kuma an rasa wanne za a ɗauka. Shine zancen kawai, mun san wanda aka ɗauka ai. Amma wannan magana ni bani da wata amsa da zan baki. Zo min da wata magana ta abin nan, ko ki zo ki ce mun wani shehin malami ko kuma wani babban mutum a mai daraja wanda ba a taba kama shi da wani abu ba ya ce kaza, to shine ma nake da damar da zan ba da amsa, amma ba wannan abun ba. Ha kawai kai kai.
Shikenan, to na gode.
Jeki, dan me zan saurari wannan magana? Ya fito ya rantse da girman Allah, ya fito ya yi hira da 'yan jarida a duniya ta ɗauka, ya ce ya rantse da Alƙur'ani duk dukiyar da ya tara halak malak ce, babu dukiyar kowa a ciki, babu bai sata ba, ba da kuɗin talakawan Najeriya ko naira. Idan ya haka za mu zaɓe shi, hanni zan zaɓe shi, ina jira ya fito ya rantse da Ƙur'ani. Ha!